Mai ɗauke da gagarumin nasara bayan da fim ɗin Wata Shida mai dogon zango ya samu shiga cikin fina-finai 10 mafi kyawu a nahiyar Afirka cikin shekarar 2025, wato Top 10 African Series 2025. Abin da ya sa aka shirya gagarumin biki da nuna farin cikin samun wannan nasara, tare da nuna yadda fina-finan Hausa ke bunƙasa da samun karɓuwa a idon duniya. 'Yan masana'antar da dama sun samu halartar bikin tare da nuna farin cikinsu.
Sunana Adamu, ragon da gajoji suke gogon kuma Dadi Hikima Abale Sanda. Yawwa, a wannan gadin kuma ragona Lailu, amma ba bana magana. A ban taba cewa bara aka gama fim ɗin aka kammala. So taron da muke a nan dai shine taro ne na wata nasara da aka samu. Wata Shida yana daga cikin movies da Allah ya ba su wata nasara da ɗaukaka in the whole Africa. Yana daga cikin top 10 movies da aka fi searching on YouTube in Google. So wannan kin ga ba karamar nasara ba ce, wacce nasara ce ta gaba ɗayan Kannywood, ba wai ta mai Wata Shida ko masu Wata Shida ba, nasara ce ta mu gaba ɗaya.
Sunana Hajiya Maryam Suleiman, wacce aka fi sani da Maryam CTV. To, alhamdulillah, Wata Shida gaskiya fim ne da ya karɓu a duniya, ba ma wai iya Najeriya ba. Amma kuma lokacin da za a fara Wata Shida, da ni za a fara Wata Shida. To, sakamakon na samu matsala na hannu, na tafi Yamai. Suka kira ni, na ce musu wallahi na tafi gyaran hannuna Yamai. Sai suka ce ba damuwa. To, da yake komai in Allah ya ce sai kayi, sai kayi. To, bayan na dawo ne sai aka kira ni kuma na fito a wani role a cikin Wata Shida.
Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON. Kuma alakata da wannan fim shine na ɗaya, ina cikin jarumai waɗanda suka fito a ciki, wato ana rigima da ni da Kawu Na Kowa. Ni a matsayina na ɗan Ladi, mutumin karkara mai son gaskiya da riƙon amana, shi kuma mai son a yi danniya. Saboda haka zan ce mu ne masu rigima akan kare haƙƙin gaskiya, shi kuma akan ƙarya. Sannan kuma alaƙa ta biyu shine Hayatu abokinmu ne, yana cikin kunshin shugabancin MOPPAN na jihar Kano wanda muka yi tare da shi kafin ya tafi national a zaɓe shi a kunshin shugabanci na ƙasa. Kuma na uku, alakata da mai fim ɗin, mai jin shawara ne. Duk abubuwan da za a yi kafin a fara yana cewa kaza kaza, mu ba shawara, mu kuma ce ya yi kaza, ya yi kaza, kuma ya yi amfani da shawarwarin, alhamdulillah sun yi rana. Wannan shine alaƙar da
Da farko dai suna na Ammar Sunusi S. Laure, ni filmmaker ne. Ina rubutu, ina ba da umarni, ina shiryawa, ina kuma yin subtitle, ina abubuwa da dama. Na datsi labarin a season 2. To, na shiga cikin team ɗin marubutan, inda darakta ɗan Hausa shine lead writer ɗin, sai mu kuma da muke taya shi rubutun. Za mu yi brainstorming, za a yi development, za a zo a yi treatment, a yi abubuwa da yawa, a yi bullets, sannan kuma mu je mu rubuta labarin gabaki ɗayan shi a screenplay kenan.
Sunana Mustapha Ahmad, an fi sani da Alhaji Sheshe, mamallakin kamfanin Sheshe Movies. A wani fim bai hannun riga da title ɗinsa ba, sunansa ya dace da fim ɗin, saboda in ka duba da labarin mai bi masu kallo za su san na faɗa masa abin da suke tunani, saboda fim ne wanda aka yi shi akan wani aure da aka ɗauki wani saurayi aka yi contract da shi na wata 6. To, wata 6 kuwa kin ga ya fito a cikin fim ɗin. Tun da muka koma kan YouTube, ni na san za mu je inda muke dreaming ɗin zuwa. Daman yana buƙatar jajircewa da kuma aiki tukuru. To, gashi yanzu Allah ya sa mun fara kaiwa wannan matsayin. Zuwa nan gaba kuma za mu wuce wannan matsayin ma da muka fara kaiwa.
Gaskiya fim ɗin ya ƙayatar sosai. A cikin fina-finan Hausa ba kowanne hankali na yake kaiwa ba, amma tun ranar da na fara gani sai ya ja hankali na da irin wani salo wanda za ga salon da ya zo da shi ne maybe za ki ga an ɓoye wani abu ne wanda daga nan zuwa shekara 1 ko shekara 10, in dai ba a bayyana wannan abun ba, to fim ɗin zai riƙe ɗan kallo ya ga me zai faru. Kuma fim ɗin yana tafiya, jaruman sun taka rawar gani sosai yadda suke abun kamar gaske.
An daɗe ana hasashen ko Kannywood za ta kai takwarorinta nan gaba.